Assalamu alaikum.
Ashin buran ubanka, ni za ka yi marenin wayo?
South South. To a ba su kuɗin mai ɗin duka mana mu zona. Kaga don Najeriya suke.
To fa, Rahama Sa'idu ta kutuntuma Abdul Gaya ashar. Sanata Ali Ndume ya zazzafan lecture kan VAT. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rahama Sa'idu fa ta suburbuɗa wa Abdul Gaya ashar kan ƙin zuwa da yayi ya halarci bikin buɗe sabon shagonta a jihar Kano. Lalle wannan abu da ya faru dai ya tayar da hankula, inda mutane da dama suka shiga zagin Abdul Gaya ganin cewa da take kutuntuma masa zagi amma ya yi shiru, sun rena shi 'yan masana'antar TikTok. Abdul Gaya dai yana gudanar da irin lecture-lecture da kuma interview wa celebrities. To sai dai kuma wannan karon ya haɗu da gamansa, domin kuwa Rahama Sa'idu ta yi masa wankin babban bargo da zagi saboda wai ya ƙi zuwa gurin buɗe shagonta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum.
Ashin buran ubanka, ni za ka yi marenin wayo? Ni zan gayyace ka kamar renin wayo? Wallahi na fi ka rashin hankali, na rantsi da Allah.
Ni ke zagi?
Wallahi na fi ka rashin hankali. Fitan min live. Fitan min live.
Ni ke zagi?
Na ce ka fitan min live.
Ba za ki cewa ma ya haƙuri ba, kina wani fitan miki live saboda ke ba kina hankali.
Da Allah zo cire min shi a live ina, ban iya ba, zo cire min shi.
Yawa. Ina Kano yanzu na dawo ai, kin san jiya ai Kaduna na je muka dawo. Wow, gaskiya abin nan yayi kyau wallahi. Abin nan yayi kyau. Alaikum salam.
Idan su yan kallo ba su gane abin da yake ba, ni na gane, ka saukan min live banza kawai.
Ga abin da ya kyau. Shiga da ko ku shiga da takalmi fa dan an bara zan zo an jima sai kaya, ina da kuɗi, zan zo in sai kaya.
Ni za gaya kana da kuɗi? Ni za gaya kana da kuɗi? Talakan banza, talakan wofi.
Na rantse da Allah zan fasa zuwa. Allah zan fasa zuwa.
Ka fasa. Nawa ne kuɗin naka? Nawa ne canjin da yake account ɗinka? Kila wata miliyan 1 ce fa da shi ko miliyan 2 haka.
Na gode Alhajaji. Na gode Hajjaji Makatu. To kasha.
Da kai.
Bala kuno injin nan.
Ba zan ba.
Amma kin san ina da eh in yi shiru ko in yi magana?
Ba tonan asiri kaka ɗaya, ba tonan asiri za mu yi ba. Da kai da budurwarka ba ku zo ba sai na muku renin wayo wallahi, kar ku ƙara nuna kun san ni. Ka ji na gaya maka.
To ki wata daraja ce da ke sanin ki alkhairi ne? Sanin ki wani alkhairi ne ke? Har wani alkhairi dan ya yake zaka tafi da AC okay dan Allah dan ka san shi ne yake ko?
Ni Ai.
Ka bar shi ko. Sanin ki wani alkhairi ne?
Ka san ko nawa ne a banki na? Dan ubanka, ka san ko nawa ne?
A cikin nan fa yana nan cikin wannan. Nawa so sanin ki alkhairi ne?
Ka san ko nawa ne a banki na? Ka san wani connection nake da shi? Ni za ka gaya wai sani na alkhairi ne? Ka zo in baka connection alaji. Ka zo in haɗa ka da mutanen ƙwarai, mutanen arziki. Banza kawai, kana da kana wahala. Ka zo in haɗa ka da mutanen ƙwarai ma connection na ƙwarai.
Na me to me nake sayarwa da ake min connection?
Me kake sayarwa wannan banzan wannan me kake interview din da kake in na haɗa ka da mutumin ƙwarai ka je kai interview da shi baka wata miliyan 50. Kana ce mu wai da kake wa alaikum salam kake ma interview wahalalle da kai ma. Kai wahalalle da kai kana ma interview da ƙananan mutane.
Shi yasa tunda kike da follow 10,000 da kika zo ni kika ga da na interview da ke nace ba zan ba, nace ba zan ba.
Ba komai. Kowa akwai inda ya fara dan uwanka.
Nace ba zan ba.
Kowa akwai daga inda ya fara wallahi.
Dan Allah roƙon mata Abdul Gidan Allah sai interview ko ta samu follow, nace ba zan ba. Nace ba zan ba. A yanzu kan ai.
Kai ka san girman kai na ma ba zai bari yi wannan ba. Duk wanda ya san ni ya san girman kai na ba zai bari ma wannan ba.
Yaushe ke da girman kan?
Kai
Yaushe ke da girman kan?
Ni da na ga wanda nake so ina son sa kamar in mutu, amma na gan shi na ɗaya da duniya ban ma san rayuwar shi tana existing ba. Ni za ka gaya haka? Ni ai kowa za ka faɗa ma ya san ƙarya kake yi. Shi yake nan ko da ya fara gani na kamar ya ruɗa in gaya muku. Ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana ta lallaɓa a gurin ƙawata.
Na rantse wata ƙawar taki, na rantse da Allah yarinya da ta
A ba zan faɗi sunanta ba.
In ba na kasan za ta suma ba shege nake.
Wallahi ka san halina, zan kasan ɗinka, ka tafi ka bani wuri. Ka tafi ka bani wuri.
A dama kin yi kasan ɗin kanki ni ai wa ake kasan ɗina, muna da mutunci na. Ko mutunci na ba zai zube ba. Ni da mutunci na.
Zan faɗi abubuwan da kake yi, ka tafi.
Me nake yi kuwa? Me nake yi kuwa?
A'a, dan duka duka da kanka in gani.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sanata Ali Ndume ya yi zazzafan lakca kan dokar haraji da gwamnatin Tinubu ke shirin karawa. Sanata Ali Ndume dai ya yi Allah wadai da wannan abu, sannan kuma ya yi kira ga gwamnatoci da a tashi tsaye domin wannan ƙara VAT shi ne zai ƙara kashe ƙasa, ba wai ya raya ƙasa ba. Inda Sanata Ali Ndume ya ba da sharhi kan cewa ƙasashe da dama da suka shiga rashin tattalin arziki sun janye VAT, amma kuma Najeriya da take cikin matsin tattalin arziki za ta ƙara saka VAT. Lallai sanatan ya bayyana cewa ya kamata a dinga wayar da al'umma kai kan irin waɗannan abubuwa, sannan kuma ya kamata a dinga taimako da sauransu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
South South. To a ba su kuɗin mai ɗin duka mana mu zona. Kaga don Najeriya suke ciki ne shi yasa 13% kawai ake ba su ma derivation, wannan ma da kyar suka samu, don 10% muka ba su da. Abin da yasa nake gaya muku wannan, don kar su zamanto suna tunanin su kamar yan kudu nan, kamar cewa mu bamu da ilimi. Eh, in ma ilimin ne bamu da shi, muna da wayo, muna da sani. Mutanen da muna hajjar Qur'ani.
Gaskiya ne.
Akwai ilimin da ya fi haka? Mu da muna aikin makanika, ka kunce injin ka hada.
Gaskiya ne.
To akwai ilimin da ya fi haka? To saboda haka wancan na biyu kenan. Na uku, VAT. VAT din yanzu da kyar muka bari suka sa 7.5 da ake ciki yanzu. To ana cikin talauci kuma ka ce zaka kara VAT, ai ba adalci a ciki. Kowane irin tare da abin nan haraji.
Gaskiya ne.
A Ghana nan kusa sun fi mu talauci, amma da suke sun ga talakawa suna cikin wani irin hali, sun cire VAT daga 17% sun mai da shi 3%. Me yasa Najeriya za su daga VAT kuma daga 7.5% su kai 10%? Ka gane ko? Na ga da kuke listening very attentively, don kar ku yi musu ba hujja. Yanzu na yi equipping naku, wani ya fara muku magana sai ku fara gaya mishi 10% a yi kaza haka kaza kaza haka, zai san cewa kai ma kana da ilimi, ko ba haka ba? Example, Ghana sun rage VAT, America sun rage VAT, campaign na Trump nashi ma aka rage VAT. Dalili don hawa-hawan kaya, inflation kenan. Tunda akwai inflation kuma value na naira namu ya faɗi, to duk matakin da gwamnati ta kamata ya ɗauka don sai dai ya kawo ma talaka sauƙi, ba abin da zai ɗora mishi akan wahala. A ƙarshe shine maganar shugabanninmu.
To ma sauraro, ana muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Rahama Sa'idu ta kutuntuma wa Abdul Gaya ashar, inda ta zazzage shi ta ci masa mutunci kan wai bai je ya ziyarce ta ba. Wanda abubuwan dai da suke faruwa ba a ji daɗin su ba, inda aka yi alwade da wannan abu. Wanda dai Abdul Gaye dai yana ta yaƙi a bidiyon, amma kuma wasu sun bayyana cewa ai wasa ne. Kana kuma kun ji cewa Sanata Ali Ndume ya zazzafan lakca kan VAT, inda ya alaware kan wannan VAT ɗin, sannan kuma ya kira ga mutane da su guji ƙauracewa wannan abin da gwamnatin Tinubu take ƙoƙarin saka 'yan Najeriya a ciki, saboda abu ne wanda ba zai fishe mu ba. To masu sauraro, na muka karkare cakwalkwalin labarun. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.